Mai sauraro, Assalamu alaikum, Abdulrahman Ado Baba ke muku sallama ta cikin shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum, tare da bayyana yadda za ku kare na'urorinku daga masu kutse. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha, tare da kawo muku wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga shafukan na intanet. A ci gaba da kawo muku yadda fasahar AI ke taimakawa wajen harkokin yau da gobe, a yau ma shehin malaminmu na AI, wato Injiniya Nura Isa Waziri, da ke shugabantar ɓangaren sabbin ƙirƙire-ƙirƙire da ci gaban fasahar zamani na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. A yau ma injiniya zai ɗora da kawo mana hanyoyin da AI ke taimakawa masu amfani da kafofin sada zumunta wajen ƙirƙirar content a shafukansu. Injiniya, bismillah.
Kamar yadda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata, muna magana akan yadda ƙirƙirarriyar basira take taimakawa content creation, wato ƙirƙirar abin da za a wallafa. Abin nan za a wallafa shi ne a jarida, za a wallafa shi ne a gidan rediyo, za a wallafa shi ne a yanar gizo, za a wallafa shi ne a kafofin yaɗa sada zumunci, ko kuma za a wallafa shi ne a faifan CD ko kuma a su channels ɗin YouTube da sauransu. So duka a ƙirƙirar basira tana taimakawa wurin agaza mana yin wa'annan content ɗin, wato ƙirƙirar waɗannan abubuwan da za a wallafa ɗin. A mun tsaya akan yadda text and writing, wato rubutu, ka yi tambaya a baka rubutu. Muka ce kuma za mu ci gaba inda za mu yi magana akan image and graphic design, wato hotuna da kuma zane-zane. So akwai AIs da yawa da suke taimakawa wurin ka zo ka yi rubutu, ba ni hoton sarki akan doki. So kaga wannan kana buƙatar hoto ne, wataƙila a cikin wallafe-wallafenka kana yin wani labari da akwai sarki akan doki. So kuma kai kuma ba ka son ka je sai ka samo hoto ka ɗauka na sarki, wataƙila wannan sarkin zai ce bai yadda ka sa shi a cikin labarin ka ba, ko kuma a sai ka samu mai zane ya zauna ya maka zane, ya zana maka shi wannan sarki. So kawai AI ya zo da wata sabuwar fasaha wadda za ka rubuta masa abin da kake so, shi kuma ya baka wannan hoton. Akwai AIs da yawa irin su Leonardo AI, irin su DALL-E, su Midjourney, su Canva, duka suna AI ne wanda suke irin su Ideogram da suke ba da hotuna idan an musu rubutu. Duk da shi ma ChatGPT yana yi, amma ChatGPT ba a yi shi don wannan ba. To idan ka ɗan samu matsala wurin yi, to kada ka kai blaming ChatGPT. Dama shi an yi shi ne saboda kawai prompt to text, ka tambaye shi tambaya ya baka ansa. So su kuma wa'annan za su taimaka ne wurin kamar mutumin da zai yi publication, wanda zai saka abu kan jarida, tunda gidajen rediyo ba hoto suke nuna ba. So zai saka abu a kan jarida ko littattafai ko kuma online blogs, wato ko social media ɗin ba, tunda akwai wanda za ku ga yanzu wasu hotuna ne suke wucewa kawai sai mu ji ko ana yin magana ta ƙasa, wato voice over kenan, wanda shi ma wani AI ɗin ne wanda za mu zo kansa a wurin audio and music, wanda yake creating wannan magana ɗin. Za ka masa rubutu, shi kuma ya creating magana. Yanzu muna magana ne akan AI da za ka rubuta ya maka creating hoto. Akwai irin su kamar Leonardo AI is one of the most popular wanda aka fi sani da yake yin wannan hotunan. Za mu dinga ganin hotuna suna yawo, wani yaro ya ɗauko cinyar kaza, wata mata ta biyo shi da muciya. Irin wannan duk abubuwan a AI ake creating ɗinsu, kuma wa'annan mutanen babu su kwata-kwata a gaske. So kaga babu abin da ake cewa image right ko copyright, wanda wani zai ce, "A'a, ya zaka sa hoton matata? A'a, ya zaka sa hoton ƙanwata? Ya zaka sa babata? Ya zaka sa mijina? Ya zaka sa wane ɗina?" So ba na mutanen kowa bane, AI ne yake creating ɗinsu, kuma zaka iya sa su a ko'ina. Kana da dama kai da kai ka ƙirƙire su, ka sa su a ko cikin kowane irin labari, ko labarin ka na fim, ko labarin ka na littafi, ko na gidan jarida da sauransu. Wanda da za ku ga idan an yi abu a jarida ko a littafi, sai dai mu sami irin su masu zane su zana, su illustrating wannan idea ɗin, wato su fito da abin da ake nufi ɗin a cikin harkar, a cikin zane. So yanzu akwai AI irin waɗanda na lissafo wanda suke taimakawa waɗannan publications ɗin su nuna wannan abin, wannan emotion ɗin namu a cikin hoto. So wannan shine a taƙaice yadda shi AI yake taimakawa publications da suke na hoto, wato text to image kenan. Mu masu buƙata mu rubuta AI rubutu, shi kuma ya bamu hotunan wannan rubutun da muka bashi, kuma zai.
Ba mu su, wato kamar Leonardo AI zai ba mu su guda huɗu ko variety ko guda takwas, wanda za mu kalli wanne ne ya fi dacewa da rubutunmu, sai mu ɗauka mu yi amfani da shi. So saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan. A cikin shiri na gaban, Allah ya yarda, za mu ci gaba akan kuma video generation and editing AI kenan, wanda suke creating ko suke ƙirƙirar hoto mai motsi. Assalamu alaikum.
A gaida shehin malaminmu na AI, Injiniya Nura Isa Waziri. Yanzu kuma sai rahotonmu na hatsin bara da ke kawo muku labaran kimiyya da fasaha tare da Zainab Aminu Bakori.
OpenAI ta fara gabatar da sabon samfuri na nazari mai suna O3 a watan Disamba, inda ta bayyana cewa yana da ƙwarewar warwarewar matsalolin lissafi sosai, musamman idan aka gwada shi da bayanan gwaji na Frontier Maths. Sai dai a yanzu haka samfurin AI ɗin na fuskantar bambance-bambancen da ke tsakanin gwaje-gwajen cikin gida na OpenAI da sakamakon gwajin daga wasu masu bincike na waje suka haifar, inda suke ta tambayoyi game da gaskiya da daidaiton ikirarin da kamfanin ke yi. A lokacin da aka kaddamar da O3, an bayyana cewa yana da ikon warware sama da kashi 25 na tambayoyin da ke cikin Frontier Maths, wani ɗakin bayanai ne da ya ƙirƙira domin gwada ƙwarewar lissafi mai rikitarwa. Wannan samfurin na AI dai ya fi sauran samfurin AI ɗin kasuwa a yanzu haka. Nan kuma NVIDIA ta sanar da sabbin kwamfutocin AI mai ƙirar AI supercomputers guda biyu na tebur, wanda ya haɗa da DGX Spark da DGX Station a taron GTC na shekarar 2022. Waɗannan nau'in AI supercomputers ɗin na mutum ɗaya an ƙera su ne don sauƙaƙa samun kayan aikin ci gaban fasahar AI mai zurfi, tare da baiwa mutane da ƙananan ƙungiyoyi damar gudanar da bincike da ci gaba da fannin AI ba tare da buƙatar manyan cibiyoyin adana bayanai ba. Project Digits da aka fi sani da GTX Spark yanzu ana gabatar da shi a matsayin ƙaramin AI supercomputer mafi ƙanƙanta a duniya, wanda ya kai kimanin girman ƙaramin littafi. Nan kuma Google na fuskantar wani babban cikas, inda kotun tarayya ta Amurka ta yanke hukunci cewa Google ta kasance tana amfani da hanyoyi na haramun wajen ci gaba da riƙe ragamar kasuwar fasahar tallan intanet, wanda hakan ya zama babban koma baya ga ɗaya daga cikin manyan hanyoyin samun kuɗin shiga na kamfanin Alphabet. Wannan hukuncin ya fito ne daga alƙalin kotun tarayya ta gabas a jihar Virginia mai suna Leonor Brinkema, inda ta bayyana cewa Google ta aikata laifuka wajen kare da kuma zurfafa mulkinta a fannin fasahar tallace-tallace ta dijital. Wannan hukunci dai ya biyo bayan karar da ma'aikatar shari'a ta Amurka tare da haɗin gwiwa da wasu jihohi suka shigar, inda suka zargi Google da mamaye kasuwar tsarin tallan dijital ta hanyar da bata dace ba. Kotun ta gano cewa Google ta karya dokar Sherman Antitrust Act ta hanyar mallakar kasuwanni biyu da suka zama muhimmai.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta ƙunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Social media duniyar matasa, a duniyar chatting yanzu ta yi rassa, yasa zakatan wasu sun shagalta wasa, yasa waɗansu a hansar su ringa gasa. Maza da yan mata kan ku zan yi casa, har da matan gidan ma ba sa ƙiji ba. Gudu muke faman yi ba mu tsaya ba, muna saman wani tsauni ba mu sani ba, ɗakin duhu mun shiga ba da fitila ba, ana ta nisa da ba da jin kira ba, ana shiga rijiya ba da shawara ba, kun fita ya ake ban ji mun sani ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. A yada alkhairi kar a yada zamba, a nan ake mai da kaɗan ta zama babba. Da saki a ringa gaba, a nan ake tarbiyyar da ban faɗi ba, a nan ake wargaza tarbiyyar su ba, duk a nan media in ba ku sani ba.
Da wannan za mu je ga Injiniya Adamu Musa Fagge, jami'in kula da sabbin kirkire-kirkire a makarantar Pentest Cyber Security Institute, wanda a yau injiniya zai ɗora da bayanin da ya fara yi mana a jiya kan yadda za ku kare kanku Daga masu damfara ta hanyar yin amfani da katin cirar kuɗi na ATM. Ga dai injiniya da ƙarin bayani dalla-dalla.
Idan ba a manta ba, a baya mun yi magana akan cewa hacking ko yin kutse ba lallai sai virtual, za a iya yi maka ma mutum da mutum. Mutane da yawa ana hacking ɗinsu, wani ya zo ya hacking ɗinka, duk waɗannan wanda suke zuwa su yi wa mutum tricks a kan titi ko su haɗu da kai su karɓan ma waya ta dabara da waye, duk wannan shi ma kutse ne. So mutane ya kamata a su rinƙa a duba abubuwa da yawa idan suna amfani da wayoyinsu na hannu da kwamfutocinsu da ragowar abubuwa. So shi ma wannan ATM ɗin kwamfuta ce ita ma. Sannan akwai some tricks da criminals suke amfani da shi still wurin su zo. Wani za ka gan shi kamar mutumin kirki, ya zo yana so ya taimaka maka, yana ga kamar kai baka iya cire kuɗin ba ko wani abu dai, sai ya zo yana ƙoƙari ya taimaka maka. Daga nan ko ya canza maka kati, zai zo da irin katinka ya canza ma kati, kai ka tafi da nashi, shi kuma ya tafi da naka, ya je ya ciran maka kuɗi. So idan ka san baka iya amfani da irin waɗannan abubuwan ba, make sure ka samu wani daga gida kun tafi tare da shi, wanda ka san shi ya san ka, wanda akwai yadda a tsakaninku. Amma ba ka je gurin kawai ka ga mutane a gurin da yawa ba, wani ya zo ya ce, "Baba, bari in taimaka maka, a Hajiya, bari a taimaka miki." So duk irin waɗannan za ka iya falling a cikin abin da za a cuce ka. Sannan make sure kana checking balance ɗinka regularly. Da zaran ka yi amfani da ATM card ɗinka, ko a ina ne kana tafiya, duba SMS alert, in bai shigo ba buɗe app ɗinka, duba internet banking. Make sure kana duba wannan sosai saboda ka tabbatar ba da ka saka katinka wani abu bai faru ba, wani yana can yana cire ma kuɗi, wataƙil ba a yi maka text ba ne ko wani abu. Sannan kuma ya kamata mutane su ignoring phone calls ta yadda za su rinka faɗan abubuwan su. Duk wani phone call da ba banki, bankunan ma suna ta faɗa cewa ka tabbatar mu ba za mu kira ka mu tambayi PIN ɗinka ba ko wani abu ko OTP da sauransu. Duk abin da za ka yi, duk wanda ya kira ka, kada ka bashi wannan abin. Gara idan bankin ne, ka ce masa za ka zo lokacin da ake aiki, ka je ka same su. Sannan kuma ya kamata mutane su rinka amfani da irin su USSD da zaran wani abu ya faru ko kuma kana neman balance da sauransu dai. So waɗannan abubuwan su ne abin da ya kamata mutane su rinka ɗan dubawa, da kuma ragowar abubuwa ma, ka rinka duba environment in ka je za ka saka ATM card ɗinka. Idan ka ga wani yana ta wucewa da baka yarda da shi ba, ka fasa amfani da shi ka tafi. Ko ka riƙa dai dubawa. Mutane ya kamata su zama vigilant akan abubuwansu. So idan waɗannan abubuwan kuma ko wani abu, Allah ya kiyaye, ya faru, make sure immediately ka yi blocking card ɗinka. Duk bankuna suna ba da USSD da za ka iya blocking, ko ka shiga ta app ɗinka ka yi blocking, ko kuma ka kirawo, suna da layukan da suke bayarwa bankuna da za ka kira directly saboda su rufe wannan card ɗin naka ko da wani abu ya same shi. Nearest bank ɗinka ma ka iya shiga, za ka iya zuwa police, za ka iya yin, akwai legal backup da za ka iya zuwa ka yi da sauran abubuwa dai. Muna fata mutane za su riƙa ɗan duba waɗannan abubuwan da ake ba da shawara a kai kuma za su yi amfani da shi. Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu.
Madalla da injiniya Adamu Musa Fagge. Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko mana da tambayoyi ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a 08028088964, wato 08028688964, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon saƙonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe, a madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio, Abdulrahman Ado Baba da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.